Bibiyan mu, kamar kullum muna godiya. Idan abu ya faru, ko da yaushe muna ƙoƙarin kawo muku. Yanzu muna tare da wannan bawan Allah, inda za ku ji abin takaicin da ya same shi, abun ba daɗin ji. Ku dube shi fa yadda yake, yana ƙoƙari ya ciyar da kanshi, amma za ku ji me ya same shi. Menene sunanka, baba?
Ni sunana Musa.
Malam Musa, a ina kake zaune?
Ina nan zaune yanzu nan ko garinmu.
Eh, ko ina da garinku da ina.
Wato yanzu garinmu ni Bakatsine ne, ni kuma ɗan yankin Kankara ne.
To me ya faru da kai 'yan kwanakin nan?
Waya aka sace mu.
To ta yaya aka sace maka waya, kuma ta wace siga, da kuma abin yadda ya faru?
Yawwa, da wada dai abu ya zo mana mu dai a gurinmu. Wani suka biyo da mashin, in Allah taimakai gurin kulosu ne. Da suka zo gurinmu sai suka mana sallama ta musulunci. Muka ansa, muka ce muka yi lahiya lau. Sai suka ce to da Allah su baƙi ne, sun biyo nan gurin sun ɗauka layi ne, ashe kulos ne. To sai suka mana sallama, muka ce ai ga inda za su koma, su ce mota za su koya za su je. Muka yi musu kwatance komai da komai. To ba su tafi ba, suka ɗan jinkiri jin kawai muka guda ɗaya sauko. Da ya sauko sai ya wuce ne ya zo gurin wannan mai waya take hannunsa. Kawai ya ce mun ɗauka ko zai ba shi shawara ne, kasance sun tafi sun rasa hanya. Kawai da zuwa ya ce mai bani waya. Ya ce za ka ce ba ka waya, ya ce ba za ka bada ba. Eh, ya ce ka ban waya mana. Shikenan sai ya zaro ƙwa zungureriya.
Subhanallah.
Nan kai hi, nan kai hi. Shikenan kawai fisge waya, ya ce zan ce ba za ka waya ba ka yanda zan ba yanzu. Shikenan suka hau mashin kuma su tafi ba. Sai na ce to wannan waya tsakanin da Allah, wannan waya kansa wannan hannun shi ba tashi ba tauce. Na ce ku taimaka min dan Allah ku waya ta. Shikenan mai tuƙa su ɗaya ya ce ah, amma ba ka waya ne? Ce ƙwarai ko ai tawa ce, haƙƙina ne kuma. Dole ne ce a ban waya ta. Kawai shi wannan wanda an shi waya ce dalla ku rabu da su. Muka washe na kawai suka ce ba za ku ba, suka ce ba su bada. Suka ce su. Wanda kawai su kenan.
To irin aka za a iya cewa akan me suke, tunda ka ce
A mashin ne, a mashin suke, su uku ne. Ai wani suka bi wannan layin. To shine
Dai kuna tunanin ku ne suka biyo za su ƙwace mashi waya kenan?
Eh, a'a, shi mashin suke so su aishe, ba mun magana shi ba ne. Shi mashin ɗin suke so su aishe.
Oh.
Daga can ai suka haɗe da su.
To amma ku ba ku yi ihu ba ko wani abu?
Ba kowa, in ba wani ihu ba wanda zai tarbe mana, babu.
To yanzu wannan dai kana nuna cewa ko da mutum zai yawo unguwannin da ba kowa su a daina tafiya mutum ɗaɗɗaya kenan.
Gaskiya in ma mutum kuma to ko ku tabbatar mutum yana da makamin shi ko sandan shi ko shi ma kashi lahiyayya saboda wani yan iska.
To amma su ba su dubi shekarunka ba, su ga yadda kake ba?
A'a, malam, wannan ni da ma wasu kai mama. Kallo na kansu ko ma ba su mamaki. Tunda shi wannan mai tuƙa su mashin ɗin cewa ba ku nace ƙwarai kuwa ba ta ai tauce ba ta wani bace. Sai ya dariya, ce dariya ma za ka yi. To shine wanda sace waye kawai ya ce kawai kowa dokar shi, shi ma gwai ya sauko da ya suna na jayayya, shi ma zai sauko, ya ce a zauna. Ce kawai mu tafiya mu.
Allah sarki. To yanzu irin a ganin ka, irin yadda kake haka kuma ka dai ɗan fara ganin shekaru, amma kana ganin me ke kawo irin wannan abun a irin wannan zamani?
To wannan zamani da ke kawo wannan abu tsakanin da Allah mutuwar zuciya ce. Kuma suna ganin in suka kawo wannan sata irin haka kamar tana wanke masu duk wasu abubuwa na wahala. Tun har za su samu abu za su tsare mutum su amshi amfani shi da dubara. Kuma ba wanda zai yi. An nuna mutum makami dole ya bada. Kaga ita wannan mutuwar zuciya ce tsakanin da Allah. Tun haka dai haramun ne. Kuma
Amma ya yanayin su yake, irin shekarun su?
Samari ne matasa duka da yawa wanda ba su da wuce 30 30 ko 30 ɗan wannan.
Daidai neman aikin yi.
Ƙwarai kuwa. Matasa ne wallahi, su ukun ga maka ba wanda za ka ce da kaga su dama ba ka ce wannan ɓarayi ne. Amma wallahi tallahi ɓarayi ne cika kuma.
To Allah dai ya tsare tunda ba su taɓa lafiya ka ba dai ko?
A ba wanda suka taɓa, mu biyu ne dama, ba wanda suka taɓa amma.
Allah ya ƙara tsarewa. Zan tafi da.
Allahumma amin.
To masu bibiyan mu, kun dai ga yanzu a ce kamar matasa har guda uku ƙarti majiya ƙarfi, wai a ce su zo irin wurin bawan Allah ne, wai a ce sun ƙwace waya. Wannan wace irin rayuwa ce? Kullum abin da muke cewa iyaye, tun ƴaƴanku na ƙanana ku koya musu sana'a. Matasa ku kuma idan ba a koya muku sana'a ba, ku yi ƙoƙari ku nemi sana'a domin za ku yi aure ku hayayyafa. Kullum maganar da muke yi, shi ta sata ko shaye-shaye ko ɗauke-ɗauke bai da amfani ga matasa. Allah ya sa mu dace, muna godiya da yadda kuke bibiyan mu.